الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku, wanda wannan shine haɗuwanmu na bakwai a cikin wannan darasi namu ko wannan shiri na musamman mai taken gyaran zuciya. Kamar yadda kuka sani, muna sake maimaitawa a koda yaushe, wannan shiri zai kula ne zuwa ga ɓangarori guda uku dangane da abin da ya shafi imani a zuciyar ɗan adam, wanda ba mu gushe ba muna ɓangare na farko. Waɗannan ɓangarori su ne: na farko, wato abin da ya shafi alamomi na raunin imani da lalacewar zuciya. Sannan ala ɓangare na biyu zai magana akan abin da ya shafi wato dalilai da suke haifar ma mutum da raunin imani. Sannan ɓangare na uku zai magana akan abin da ya shafi hanyoyi da za a bi domin magance wannan cuta da matsala ta raunin imani. Dangane da abin da ya shafi alamomi, mun kawo guda 14, a yau za mu tashi a na 15. Waɗannan alamomi ana faɗansu ne saboda mu san su, mu san muna tare da su, saboda sau da yawa wani abin mutum yana cikinsa, idan ba an faɗakar da shi ba, sai ka ga bai ma hankalta ya gane cewa suna tare da shi ba. Wanda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mu: "Fadhakkir wa dhakkir fa inna dhikra, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Lallai ku tunasar, domin ita tunatarwa tana amfanin mutanen da akwai imani a tare da su. Allah ka sanya mu daga cikinsu. A yau za mu tashi kamar yadda muka ambata a gaba ta 15 daga cikin alamomi na raunin imani, wanda yake magana akan wato alama ta 15 da ke nuna mutum ya kamu da cuta ta raunin imani, shine rashin bayar da himma da kulawa akan biyan bukatun 'yan uwanka musulmi. Duk lokacin da mutum ya ga bai daga cikin waɗanda suke ba da himma da kula wurin sun biya ma 'yan uwansu musulmi bukatunsu, wannan ya nuna cewa akwai alamar raunin imani a tare da mutum ƙwarai da gaske. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa musulmi ga ɗan uwansa musulmi kamar gini ne wanda sashinsa yake ƙarfafan sashi. Idan ka gina katanga guda ɗaya kaɗai a gini, duk in ta tsayi za ka ga cewa iska ma kaɗai na iya ture ta ta faɗi. Amma daga lokacin da ka tokare ta da wani gini irin ta a matsayin fila ko na a makamancin wannan, sai ka ga ta yi ƙarfi. To kama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini ga ɗan uwansa musulmi kaman gini ne, sashinsa yana ƙarfafan sashi, sai ya haɗa hannuwansa haka ya jinjina su, wanda ke nuna alaman musulmi ɗan uwan juna ne su. Kenan idan har haka ne, ana buƙatar mutum ya damu da biyan buƙatun musulmi 'yan uwansa. A wani hadisi mai ban sha'awa mai ban ƙaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya tashi ya je ya biya buƙatan wani ɗan uwansa musulmi, ya je ya yaye ma wani ɗan uwansa musulmi baƙin ciki, ya biya masa wata buƙata tashi, ta fi alkhairi a gare shi fiye da ya tare a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bauta ma Allah har tsawon shekara 27. Wanda ya je biya buƙatan musulmi ɗaya ya fi alkhairi fiye da mutumin da ya tare a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana bautan Allah har tsawon shekara 27. Menene bambancin su da abin da ya janyo wannan fifiko a tsakaninsu? Shine wanda ya yi ibada shi shi kaɗai, wannan malamai na ce mishi naf'un qasir, wani amfani ne wanda ya takaitu a kansa shi shi kaɗai, babu wanda ya amfana da shi in ba shi kansa ba. Amma kuma wancan na biyun, wanda ya je biya bukatan wani, shi ake ce ma naf'ul muta'addin, wato abin amfani ne wanda yake kaiwa zuwa ga wani. To wannan damuwa da al'amarin abin da ya shafi 'yan uwanka musulmi abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, domin idan mutum ya ga cewa baya damuwa da al'amarin musulmi, ko ta fuskan yi musu addu'a idan sun shiga wani yanayi, ma'ana ko da ba a inda kake ba, ko ina ne a duniya ka ji wani ɗan uwanka musulmi ya shiga wani yanayi, Ya dace kai masa addu'a, kai masa fata na alkhairi. Idan alkhairi ya same shi, ka roki Allah ya tabbatar mishi kuma ya yalwata mishi. Idan sharri ne da musiba ya shafi yan uwanka musulmi, ka ji raɗaɗi a zuciyarka kuma ka roki Allah ya yaye musu. Sannan kuma baka ga wani shi bai damuwa ko ta fuskan sadaka. Akwai waɗanda suke mallakan abin da ma ya fi ƙarfin buƙatansu a cikin mutane. Za ka ga mutum ya ajiye hatsi har ya lalace, shi bai ci ba, ga kuma yan uwanshi musulmi suna kwana wato da yunwa. Idan Allah ya baka wadata, yana da kyau ka rinka bibiyan halin da yan uwanka suke ciki. Ku kalla ku gani, ko a watan Ramadana da Allah ya umarce mu mu yi azumi, daga cikin hikiman wannan azumin ana so ka ji irin halin da marasa shi suke shiga ciki a ko da yaushe. Akwai wani wanda shi da watan Ramadana da sauran watanni 11 ta fuskan ƙoshi duk ɗaya ne a wurin shi, ma'ana baya samun dama wadataccen abinci. Da yawa yawa za ka je asibiti ka ga wasu Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya rubuta lokacin ajalinsu ya yi, sai dai dalilin da ya sabbaba mutuwansu za ka ga wani abu ne da bai taka kara ya karya ba ta fuskan magani. Na taɓa gani da ido na asibiti matar da na je wurin likita aka ce an kawo mara lafiya wanda yake halin ko ta kwana. Sai na ce ma likita zan fita in ba ta dama saboda a duba wannan yaron saboda yanayin jikinsa, yaro ne ƙarami, ita kuma ga ta cikin shiga na mutunci da hijabinta da rufaffen fuska da komai. Ina zaune sai aka fito bayan minti 5 ake cewa da ni wannan yaro ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa. Shine sai ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin take cewa, malam, ka san cewa wannan yaron Allah ya rubuta lokacin ajalinsa ya yi, amma naira 3,500 su ne suka yi sanadiyyar da har aka rasa rayuwar shi zuwa wannan lokaci. Masu asibitin sun taimake su har iya lokacin da sun gajiya wurin taimakon su su a karan kansu asibitin, amma kuma rashin kuɗi ya sanya wannan yaro ba iya siyan magunguna a masa abin da ya kamata ba, har ciwo ya ci ƙarfin shi kuma ya rasu. To a cikin musulmi nawa ne zaka ga yar wayan nan da take hannunmu, nawa muke zuba mata na kuɗi abin da take ci? Nawa ne zaka gani abin da muke kashewa na kuɗi wanda ba mu san da shi ba, wanda da zaka je asibiti yau ka duba ka ga waɗanda suke buƙatan ƙananan tallafi, ‘yan uwanka musulmi, ka biya musu wannan buƙata, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Akwai daga cikin mutane wanda kai baka san shi ba, shi ma bai san kan shi ba, amma da zai roƙa maka gafaran Allah, da a wannan ranar Allah zai gafarta maka. To ashe idan mutum ya damu da biyan buƙatun ‘yan uwansa musulmi, kamar yana janyo ma kanshi gafaran Allah ne da addu'o'i na ƙwarai ta hanyar yi musu sadaka da taimaka musu. Wannan abu ne wanda duk wanda yake kallon yanayin rayuwa ya san cewa taimaka ma mutane da biyan musu bukatunsu ba ƙaramin abun alkhairi ba ne wanda yake sanya a mutum ya ci riba akan maƙiyinsa. Idan musulmi suna da damuwa da halin da 'yan uwansu suke shiga ciki, to tabbas za su ci riba akan maƙiyansu. Amma idan musulmi suka zamto marowata, marasa taimakon 'yan uwansu, to a daidai wannan lokacin za ka ga wasu waɗanda suke maƙiyan musulunci ne kuma za su zo su taimaki musulmin, kuma dole su bi su saboda su 'yan uwansu ba su taimake su ba. Ya isa abin ban takaici, kana da halin da zaka taimaki ɗan uwanka musulmi, amma saboda lalacewar zuciya ka sallama shi har wani ya zo ya ɗauke shi ya canza mishi addini ta hanyar bashi abinci ko hanyar bashi kuɗi, a bautar da shi wani Allah wanda za a zagi Allah a ce Allah yana da ɗa duk tare da shi. Kuma hakan ya samu ne sakamakon an ribaci jahilci da talaucin da 'yan uwanka musulmi suke ciki. Kai ka yi karatu, me kake jira baka je ka karantar da 'yan uwanka musulmi ba? Kai Allah ya baka dukiya, me kake jira da baka taimaki 'yan uwanka musulmi da abin da Allah ya baka ba daidai ikon da kake da shi? Shin kana tsammanin wannan dukiyan zaka je lahira da ita? Ba za ka je lahira da ita ba. Abin da ka tara a nan gidan, a nan za ka bar shi. Idan kana so ka samu daraja ƙwarai da gaske, to lallai ka rinka taimakon 'yan uwanka musulmi ta hanyar biyan musu bukatunsu. Wani ma ba kuɗinka yake so ba, kawai abin da yake so ka shiga cikin al'amarinsa, a yi da kai, a ganka, wannan kaɗai shi ya ishe shi ji daɗi a rayuwar shi, kuma ya saya masa mutunci da daraja a wurin waɗanda ba shi ba. Wani kuma shawarwari yake nema, yana so ne kawai ka bashi shawara. In ka bashi shawara abu kaza, shi a wurin shi ka gama masa haji da umara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai shi mumini yana daga cikin masu imani. Mumini ga imani kamar matsayin kai ne da jiki. Alaƙar mumini da imani kamar matsayin kai ne da jiki. Mumini da imani kamar misalin kwatankwacin kai ne da gangan jikin mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ina mumini yana jin raɗaɗi daga 'yan uwansa masu imani, irin raɗaɗin da kai yake ji idan jiki na ciwo, irin raɗaɗin da jiki yake ji idan kai yana ciwo. In kanka yana ciwo sai ka ji duk zazzaɓi ya kama ka, ko ina na jikinka ya kamu da ciwo. To haka su ma muminai suke, duk lokacin da aka samu wani yana cikin matsala da damuwa, su ma sauran musulmi muminai 'yan uwan shi sukan shiga cikin damuwa, suna jin raɗaɗi, su yi masa addu'a, su ba su agaji da iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu. Ma'ana dai a wannan gaba muna so mu ce daga cikin alaman raunin imani shine mutum ya ga bai himmatuwa da damuwa game da al'amuran 'yan uwansa musulmi. Sannan kuma daga cikin abin da zai taimake ka ka shiga cikin taimakon al'amuran 'yan uwanka musulmi shine kar ka manta a ranar da ka rasu za a yi maka jana'iza, su ne fa kake so kaga sun zo sun tsaya akan gawanka, su kake so su za su yi maka gata, su yi maka wanka, wankan da ba za ka iya yi kanka ba a wannan rana, su za su nemo likafanin da za su naɗe ka a ciki, sannan kuma su ne za su je su tona kabarin da za su wato asalin sanya ka a ciki, wanda a sanadiyan haka zai zanto gata gare ka, kuma kake da buƙatan addu'o'i daga wurinsu wanda za su yi maka wannan addu'a ɗin, kuma kana buƙatan haka. To idan har ya zamto baka damuwa da al'amuransu, baka kula su, baka ɗaukan su a wani abu, a irin wannan rana fa mai sauƙi ne a neme su a rasa, wanda asara ce ta addu'o'in mutanen kirki za ka yi su, kuma ba shi da kyau mutane su yi maka shaida da halin ko in kula a cikin 'yan uwanka musulmi, saboda kana da buƙatan su ƙwarai da gaske. Gaba ta 16 da za mu ɗauka a cikin alamomin raunin imani, wato cututtuka na zuciya, ita ce tsinke igiyan 'yan uwantaka na imani tsakanin 'yan uwa. Idan mutum ya ga shi yana da ɗabi'an yanke ma 'yan uwan shi musulmi, yanke ma 'yan uwan shi muminai, shi ya ga ba ruwan shi da su, ba abin da ya dame shi, zai ma iya rabuwa da kowa ya rayuwar shi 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 kaɗai. Wallahi wannan alama ce ta raunin imani. Kar ka manta Annabi Yunus alaihi salam, mutanen shi saban Allah suke yi, yana kiransu zuwa ga Allah. Allah maɗaukin sarki bai kai ga umurtan shi ya hijira bai hijira, abin da ya biyo baya kifi ne ya haɗiye shi, wanda ya zamto kafara a gare shi. To idan har annabi an nuna masa yana da buƙatan 'yan uwansa, menene kai kuma kake tsammani kai da ba annabi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana ya ce mumini mai alkhairi shine muminin da yake cakuduwa da 'yan uwansa muminai, ya zauna da su kuma ya haƙuri akan cutar wanda suke yi. Domin bayan da za ka zauna da mutane ba su cutar da kai ba, iyalinka da kai ka auro ta, kai ka biya sadaki, kai ke ciyar da ita, ko ɗanka da kai ka haife shi, kai ne sanadiyan zuwansa duniya, wata rana sai wani abu na cutarwa ya shiga tsakaninku da shi. Amma kaga haƙuri shine maganin zaman duniya, kamar yadda Hausawa suke faɗi, masu iya magana suke faɗi a cikin maganansu. To idan mutum ko ya ce zai zauna da mutane, dole dama sai ya yi haƙuri da irin wannan yanayi. Za ka samu, za ka ga abin da bai kamata ka gani ba, za ka gani kuma za ka yi haƙuri. Za a gaya maka abin da bai kamata a gaya maka ba, bayan da ka iya sai dai ka yi haƙuri da yanayin zamantakewarka da mutane. Wannan kar ya zamto dalilin da za ka yanke ma mutane, ka yanke igiyan 'yan uwantaka da ke tsakaninka da su. Yanke igiyan 'yan uwantaka ba shi daga cikin imani, ba shi daga cikin abin da shari'ar musulunci ta yi umarni da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wasu mutane biyu ba su taɓa ƙaunan junansu domin Allah mai girma da ɗaukaka ba, wanda ya zamto abu na farko da ya raba tsakaninsu shine zunubi, face wanda ɗayansu yake ji a tsakaninsu. Ma'ana in ka ga ka yanke daga ɗan uwanka musulmi, ka yanke masa, ka yi watsi da shi, to wannan alama ce ta akwai raunin imani a tare da kai. Kila ka ce ya maka wani abu da baka ji daɗinsa ba, ɗan adam ba mala'ika ba ne, zai iya yin kuskure, zai iya yin laifi, zai ma iya yin gangan. Idan har kana da tunanin sanin ya kamata lokacin da wani ya maka abin da bai daɗi ba kuna tare da shi, shi ba mala'ika ba ne, ka zaunar da shi ka gaya mai laifin shi. Wane, abin da kai min kaza a yanda muke zamantakewa da kai ban ji daɗin wannan abun ba, bai kamata a ce ka yi min kaza ba. Wasu mutanen suna yi maka laifi so da yawa ba su san sun yi maka laifi ba, sai kai musu bayani. Kuma kila kai a lokacin da suka yi kana tsammanin sun sani, wallahi ba su sani ba, kuma laifi ne babba. To wani an mai bayani yana fahimta, wani kuma son rai ne, ya sani da gangan yake yi. In wanda ya sani ne da gangan, sai ka ɗauki matakin da ya dace, amma ba ka yanke daga gare shi, ka tsinke ka bar shi ba.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya yaba ma mutanen Madina yadda suka karɓi muhajirai, suka nuna 'yan uwantaka a tsakani, suka maida 'yan uwantakan fiye ma da irin 'yan uwantaka ta jini. Allah ta'ala ya yabe su da cewa alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su suna ma fifita 'yan uwansu koda suna da buƙata a kai. Wannan haɗa sai Allah ƙarshe ce ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. In kana so ka rabauta shine ka zauna da 'yan uwanka musulmi muminai, ka ƙaunace su, kada ka yanke 'yan uwantakan da ke tsakani. Yanke 'yan uwantakan musulunci gayyato shaiɗan ne ya nasara a kanka da kuma wanda ka yanke daga gare shi. Duk lokacin da mutum ya nuna ba ruwan shi da 'yan uwansa musulmi, ya yanke wannan alaƙan ko ta hanyar ƙabilanci, wani zai ce wane ba ƙabilan mu ba ne, ba yaran mu ba ne, har ka iya jin wani yana cewa tubabbe ne, wai wane tubabbe ne. Wannan magana ce mara asali a shari'ar musulunci. In ka ce ma wani tubabbe, sai mu ce da kai to zo ka faɗa mana kakanka na tara shi kuma mu ji a wani musuluncin ya rayu. Ƙarshe zai wahala. So da yawan masu zagin wanda suka musulunta su ce masu tubabbu, su ma kakansu na huɗu ma wani bakin ba ma guje ne wanda bai san Allah ba, bai san addini ba. Meye abin alfahari da dangantaka? Allah subhanahu ta'ala yana cewa da mu inna akramakum indallahi atqakum, mafi daraja mafi karamci a cikin ku shine wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikin ku. To kaga ashe wannan ba wani abu ne na alfahari ba. Kenan dai za mu fahimta bisa wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, za mu gane cewa tsinke yan uwantaka na addini yana nuna cewan alama ce ta raunin imani, wanda musulunci ya hana mu mu yi irin wannan mummunan aiki na yanke yan uwantaka tsakanin mu musulmi. Idan mutum ya zamto bai damuwa da irin wannan, to tamkar fa bai damuwa da abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ne. Wani zai ce to abin da wane ya mun ne, wallahi sai na gwada mishi. Ka gwada mishi me? Ba abin da ka gwada mishi in banda alkhairi. In kana so ka nuna ma mutum cin nasara da fifikon darajanka da matsayinka a kan shi, shine ka zamto mutum mai karamci, ka zamto mutum mai aikata alkhairi. Ba sai ka je kana kare kanka ba, ba sai ka je kana jiran wai sai ka nuna ma wani bayan shi ba. Idan ka zamto mutum nagari, karimi, mai abin aikata abin da ya kamata, wallahi wata rana za a wayi gari za a tadda cewa wanda ma ke ƙoƙarin muzanta maka, rayuwa ma sai ta kaskantar da shi, duk duniya sun fahimci haka. Ita yau da gobe tana bambance zare da abawa, tana bambance nagari da wanda ba nagari ba, sannan tana ɗaukaka wanda Allah ya nufa ya ɗaukaka shi, tana ƙaskantar da wanda ya daɗe yana shirya makirci da manaƙisa da son nuna wani abu da yake na daban a cikin wato addinin musulunci. Don haka nan dai wannan gaba yana daga cikin alamar raunin imani, a samu mutum musulmi yana yanke yan uwantaka na addinin musulunci. Ba shi da kyau, ba shi da kyau, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wannan. Gaba mu ta 17 gaba ne da za ta yi magana akan daga cikin alamomi na raunin imani da lalacewar zuciya, shine rashin jin nauyin da ke cikin aiki ga wannan addini. Mutum ya ringa ɗaukan ai aikin addini na su sheikh ne, na su ustaz ne, na su akarakallahu ne. Ba haka ba ne. Wannan addinin kamar yadda aka umarci kowa ya bauta ma Allah, haka na aka umarci kowa ya taimaki wannan addinin. Kar ka zauna kana musulmi amma ya zamto tsuntsu a zamanin Annabi Sulaiman ya fi ka alkhairi. Ku duba yadda tsuntsu ya damu da al'amarin addini, Allah ya yabe shi, ya kawo kissan shi cikin Alkur'ani, tsuntsun huda-huda wanda ya zo ya gaya ma Annabi Suleiman kissan matar da ya gani da irin halin da take ciki. Har a ƙarshe ya nuna tsuntsu dabba, ya nuna damuwan shi akan yadda wasu ba sa bauta ma Allah. To amma kai yanzu kar ka zamto rayuwarka ba ta da bambanci da rayuwar dabbobi. Menene rayuwar dabbobi? Dabba yana so ya ji cikinsa a cike, ya ci ya ƙoshi ɗib, ya cika cikinsa, sannan kuma sha'awansa ta motsa ya yi jima'i. Haka ne rayuwar dabbobi suke. To a yau duk mutumin da ya zamto damuwan shi shine ya zai sanya sutura mai tsada, ya kece raini, ya wuce kal, ya wuce sa'a, in ya shiga wuri a san da shi saboda alfarmar suturarsa ta jiki na tsumma da ya sa, ko gwangwani na mota da ya hau, ko turare mai tsada da zai fesa, ko makamancin wannan. Duk irin waɗannan musulmi da wanda ba musulmi ba duk sun yi tarayya a ciki. Inda bambancin yake shine wane ne ya taimaki addinin Allah, me ka gabatar ma addinin Allah. Babban abin da Allah ya fifita Wannan al'umma akan sauran al'ummomi da shi shine saboda suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummunan aiki. Kenan tunda Allah ya fifita al'ummar da wannan aikin, to a cikin mutanen al'ummar ma wanda suka tsayi da wannan aikin sun fi kowa daraja a cikin mutane. Shi yasa aka zaɓe shi zamto shine aikin annabawa da manzanni. To kar ka ji a ranka wai wannan aikin na wasu ɗaiɗaikun mutane ne, aiki ne na gaba ɗaya. Illa iyaka mutane sun bambanta a wurin taimakon addinin musulunci. Akwai wanda zai iya taimakon addini da ilimi, ilimi Allah ya bashi, zai karantar da mutane, zai haska musu, zai haƙuri da su har su fahimci addinin Allah. Akwai wanda Allah ya bashi hanyar taimakonsa ta dukiya ce. Akwai wanda yake ta hanyar dukiya ne Allah subhanahu ta'ala yakan buɗa mishi ya bashi damar da zai zo ya ciyar da dukiyarsa, ya taimaki mabukata waɗanda suke da shi neman buƙatar taimakonsa. Wannan Allah ta'ala ya buɗe mishi. Akwai wanda taimakonsa ga addini taimako ne da kujerar mulki da Allah ya bashi. Mulkin da Allah ya bashi, ya san yadda zai kare addininsa kada cuta ya zo masa, kuma ya san yadda shi a damar da Allah ya bashi yadda zai taimaki addinin, ya yi masa wani abin da zai tsayu da kafansa, dan ya san ran alkiyama sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi a gaban dukkan halittu, kuma ya yi bayanin abin da Allah ya ɗora masa. To a ranan in yi bayanin ga yadda ya taimaki addinin Allah, a ranan zai samu inuwa daga cikin inuwar al'arshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane bakwai da ya faɗi Allah zai musu inuwa da inuwar al'arshi ranar alkiyama, a cikinsu ya ce akwai shugaba adali mai adalci. To irin wannan adalci yana daga cikin adalci sama ma addinin Allah matsuguni a cikin mulkinka da jagorancinka inda zai tsaya yadda Allah yake so. Dama ce Allah yake ba mutane, wata rana kuma Allah zai karɓi daman shi. Akwai waɗanda kuma Allah yake ba su wato asalin dama ta duka, ma'ana a ba su ilimin, a ba su dukiya, kuma a ba su mulki. Wannan nauyi kan nauyi kenan Allah ya ɗora ma mutum. To kar ka ji cewan mutum kai baka damu ba, ai aikin addini na wasu mutane ne ɗaiɗaiku. A'a, shi aikin addinin musulunci da muke gani, inda za a samu mutum 100, mutane 100, mutum 99 su tsayi suna ƙoƙarin gina addini, guda ɗaya ya bijire ce zai rusa aikinsu, wallahi sai ya ba su wahala duk yawan da suke da shi. To don haka kada ka shiga cikin waɗanda ba su damu da yaɗa addinin musulunci ba, ba su damu da su faɗi tashi wurin yi ma addinin hidima ba. A halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka shiga musulunci, suna shiga musulunci cikin gaggawa, cikin sauri, suka fahimci cewa akwai nauyi na addini da ya hau kansu wanda ya kamata a ce sun taimaki wannan addini. Kamar yadda Tufail bin Amru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, in ka duba za ka ga tsakanin musuluntansa da tafiyan da ya zuwa ya kira mutanensa zuwa su zo musulunta ba wani lokaci ne mai yawa ba, lokaci ne ɗan kaɗan yana musulunta ya je fara kiran mutanensa. Lallai wannan sahabi ya je kira mutanensa tawaga ta musamman mai yawa, ya kira su zuwa ga musulunci saboda sakamakon shigan shi musulunci da ya a ɗan ƙaramin lokaci ba tare da tsawaitawa ba, amma har ya taka matakin kira zuwa ga Allah, kuma ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki da abin da ya aikata. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna wato hada shigansu musulunci a lokaci guda ɗaya da kuma ƙin kafirci. Suna shiga musulunci daga sun ajiye kafirci, kamar da Allah ya ce lakum dinukum waliya din. To da sun shiga musulunci nan da nan zaka ga suna jin nauyin addini, sun bar abin da yake ba musulunci ba ne. Kamar yadda Thumama, Allah ya masa rahama, lokacin da ya musulunta da wannan kissa nasa mai tsayi wanda da yawa mu mun santa, ya je ya samu an ɗaure shi a jikin tutar fila na masallaci da sauransu, wanda a ƙarshe yake shelanta ma mutanensa cewa tunda shi mai kuɗi ne yana shigo musu da kayan abinci, shi gudunmuwarsa ga addinin musulunci shine ko su musulunta ko kuma babu wani hatsi alkama ko guda ɗaya ko gero ko wake da zai ƙara shiga garinsu da sunan kasuwancinsa har sai idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya ba da umarnin a yi haka ɗin. Ka duba irin nauyin da ya gani, yanzu ya musulunta amma yanzu ya taimaki addini. Don haka dai ya ɗan uwa musulmi, wannan gaba ta 17 tana kira gare mu zuwa in ka ji baka jin nauyin damuwa da taimakon addini a zuciyarka, to zuciyarka ba ta da lafiya, zuciyarka akwai raunin imani, tana buƙatan ka biyo mu gaba na uku domin ka san yadda za ka nemi hanyoyin gyara wannan cuta ta raunin imani. Za mu takaita a nan, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mai tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.